Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sihirtacciya dan na marubuci Ismail Abdullahi, wadda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Dakarun da ke biye da ni suka firgita suka ja da baya, shi kuma ya tsaya ƙiƙan a gabana yana hura hanci. Wannan dai ba wani ba ne face wani makeken katafaren gwaggon biri, girmansa ya ninka duk wata ƙatuwar bishiya da ka sani. Na kasance a tsakiya, bayana ga dakarun ƙasarmu masu burin kama ni su kai ma Sarki Gofal. A gabana kuma ga basamude gwaggon biri. Kawai sai na yanke wa kaina hukunci, da dai waɗannan azzalumai su kama ni su kai ni gurin sarki, to gwara in ƙarasa gurin birin nan, domin na san muddin na shiga hannun Sarki Gofal to sai na ɗanɗana azaba kala dubu, kuma ko da ma na mutu tabbas sai an yi ma gawata azaba gami da wulaƙanci. Kai tsaye sai na juyo na kalli dakarun ƙasarmu, na yi musu wani hargitsatsen murmushi, na nufi birin nan. Shugaban dakaru ya yi umarni da cewa lallai kada a bar ni in ƙarasa gun birin. Baki ɗaya dakaru suka kifo kaina, ayya, ai sun makaro. Da gudu na ƙarasa wajensa, ya durƙusa ya ɗauke ni ya ɗora ni a kafaɗarsa danƙari. Tabbas babba sai babba, ai sai na ji tamkar ina saman bene mai hawa uku. To ai ko za a yi ta, domin dakaru sun ture kuma sun ja daga da nufin ko a mutu ko a yi rai sai sun karɓo ni. Shugaban dakaru ya yi kuwa gami da ba da izinin a afkawa wannan ƙaton biri. Baki ɗaya mazaje suka amsa da kuwa mai ƙarfi gami da dashen alwashi ta hanyar bubbuga makamansu a jikunansu. Suka afka ma birin nan da sara da suka, ho ho, wuyar aiki ba a fara ba. Nan fa gwaggon birin nan ya shiga mangare mazaje gami da tattake su, take guri ya yamutse ya hargitse, mutuwa ta shiga sarfar rayukan masu ƙararren kwana. Duk ɓarnar da birin nan ke yi na tattake mutane da mutsitstsike suna mutuwa tamkar an ma kwari feshin guba, amma saboda naci da fitina da son gwaninta gami da nuna jarumta da kuma burin cika umarnin Sarki Gofal, dakaru sai ƙara shigan birin nan suke yi. Shi kuma ya kasa ya tsare ya raba ƙafa a wannan daji, sai tura mazaje lahira yake yi kawai. Amma saboda hatsabibanci na ɗan adam, wasu har hayewa jikinsa suke yi suna tafka mai sara. Amma da zaran ya yi girgiza sai su faɗo ƙasa, ya sa ƙafa ya take su. Suka kewaye shi suka mai kuri, suka yi ɗandazo, suka haɗu suka mai rubdugu da ruwan sara da suka. Tabbas sun yayyanke shi a sassan jikinsa. Tsananin zafi da raɗaɗi suka shige shi, ya kwarara ihu, ya fusata ya tunzura, ya fusata ya durƙusa ya ɗibi ƙasa ya yi watsi da ita. Ya daki ƙirjinsa alamar rantsuwa, ya yi wani gunji, kaico, ai da ya fara fatali da mutane sai da hankalin dakarun nan ya tashi, domin kisan gilla gami da kisan ƙare dangi gami da fatali da watsi da mazaje yake ni, tuni ya kashe shugaban runduna. Ganin haka dakaru suka fashe, kowa ya ta kansa don neman tsira. Raina ya fari sol domin ganin gawawwakin mazaje a zube kamar ƙasa. Tabbas babu abin da nake sha'awan gani kamar haka. Gwaggon birin nan ya juya ya nausa cikin daji da ni ina bisa kafaɗarsa. Ho ho! Lokacin da Sarki Gofal ya samu labarin cewa wani biri ya fasa rundunar dakarunsa ya tafi da ni, sai ya miƙe ya yi zariya sau bakwai a tsakiyar fadarsa, ya dawo ya tsaya, sai ya hangame baki ya kwarara ihu, ya yi umarni da cewa a haɗa tawagar jaruma da sadaukai na mutum miliyan 10, lallai a shiga dajin Sharaf baki ɗaya, biroyin da ke rayuwa a dajin a hallaka su, komai ƙanƙantar biri a kashe shi, kuma a tabbatar an kamo ni a mace ko a raye. Al'amarin Yarima Samar kuwa da Fadil, bayan sun tsinci kansu a wannan daji, Yarima Samar ya ji mamakin baiwa da kuma girman addinin yaro Fadil, sai suka samu wuri suka ci abinci daga guzurin Yarima Fadil. Fadil ya dubi Yarima Samar ya ce, ya kai wannan jarumi, lallai ina kiranka da ka karɓi addinin Islama, lallai za ka tsira kuma za ka rabauta, sannan za ka zama mai yawan cin galaba a kan maƙiyanka. Tabbas babu wani abin bauta sai Allah mahaliccin kowa da komai, shi ke da ikon sarrafa al'amuran duniya baki ɗaya.
Ka sani duk wani abin bauta in dai ba Allah Ubangijina ba to ƙarya ne, domin yana gazawa ya kasa, ƙarshe ma a daina bauta mai, saboda dama naƙasasshe ne. Yarima Samar ya ce, tabbas na fara fahimtar addininka da yiwuwar in karɓi addinin Musulunci, amma sai nan gaba idan na ga ƙarfinsa da kuma tasirinsa. Yaro Fadil ya ce, babu damuwa, lallai da sannu za ka gane gaskiya, kuma ina fatan ka karɓi gaskiya. Yaro Fadil ya ce, tsakaninmu da birnin Darul Saba tafiya ce ta kwana 7, kuma lallai za mu fuskanci wasu masifu guda uku kafin mu kai Darul Saba. Ni da kai kowa zai kasance na ƙarƙashin abin bautarsa. Duk wanda abin bautarsa ya gaza taimakonsa to lallai zai bar addininsa ya karɓi na mai nasara. Yarima Samar ya ce, na amince. Take suka shirya suka faɗa cikin daji. Sai da suka kwana suna tafiya, suka wuni suna tafiya, babu abin da ke tsaye da su face Yarima Fadil in zai yi ibada. Suna cikin tafiya sai suka ga sama ta yi baƙi ƙirin, sam ba sa ganin rana, haske ya zo, sam ba sa ganin hasken rana. Haske ya zo dusu-dusu, ai ko da suka ɗaga kan sama sai suka yi arba da wasu wadannin aljannu, tawagar aljana Guldil. Yarima Samar ya ce, lallai yau masifa da kanta ta iso. Kamar fari haka gajejjerun aljanun nan suka riƙa sauka, kafin cikar daƙiƙa 200 tuni sun mamaye gurin ba masaka tsinke. Aljana Guldil ta daka ma Yarima Samar tsawa ta ce, kai wawa, maza ka miƙo min takobinmu. Yarima Samar ya ce, a'a, takobinku ko kuma takobina? Aljana Guldil ta daka mai tsawa ta ce, ƙarya ne, lallai wannan takobi kakanmu shi ne ya yi yaƙi da ita a zamaninsa, sai da ya yi yaƙoƙi 15,000, amma sau ɗaya bai taɓa faɗuwa a yaƙi ba. Bayan ya gama yaƙoƙinsa ne sai ya kai takobin ya ajiye a daji mafi haɗari, ya sanya aljannu gami da miyagun halittu gadi. Burin shi shi ne mu ahalinsa mu gaji wannan wuƙa, amma kafin bincikenmu ya kai ga inda wannan takobi take, sai hatsabibiyar danginku Jaruma Salbila ta ɓata komai domin ceto ƙasarta da kuma abin bautanta. Ta ƙara da cewa, saboda haka ka ba mu takobin nan shi ne zaman lafiyarka. Ran Yarima Samar ya ɓaci ya ce, ai sai dai ki ƙwata da ƙarfin tuwo, amma tabbas babu mahalukin da zai raba ni da wannan takobi. Tabɗijam. Ran aljana Guldil ya ɓaci, ta kwarara ihu gami da ba da umarnin a yanko mata kan Yarima Samar. Aiki ja, ai nan yaƙi ya kacame tsakanin Yarima da aljana Guldil. Samar ya himmatu wajen sara da suka gami da nuna jarumta, ya dinga make aljanun nan yana kareraye ƙafafuwansu. Aljanun amma a banza, domin ko ya ma ya yanke su ko ya yanke wa aljani kai ya faɗi ƙasa, to zai ɗauki abinsa ya jona tirka shi. Ai ko da aka ɗauki lokaci ana ta-ta-taɓurza, sai ƙarfin Yarima Samar ya fara raguwa. Aljanun nan suka haɗu suka yi mai rubdugu, take suka baje shi a ƙasa. Hakan na faruwa suka ɗauki takobin suka yi sama. Yarima Samar yana ji yana gani takobinsa zai salwanta, sai ya kwarara ihu mai firgitarwa. Kawai sai Yarima Fadil ya miƙe ya yi kabbara gami da nuna su da hannu yana addu'a. Ai take aljanun nan suka maƙale a sama, suka kasa gaba suka kasa baya, ga wani tsananin zafi da ke dukansu, suka yi gumi ƙashirban, wuya ta yi wuya. Yarima Fadil ya ce, ya ke shugaban wadanni, maza ki saki wuƙan nan in kina so ku tsira da rayuwarku. Aljana Guldil ta ce, ina, ai sai dai mu sake takobinmu ne, to kuwa sai dai mu ƙone, amma sam ba za mu sake ta ba. Fadil ya yi dariya ya saɓi karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Wayyo, ai sai azaba ya ƙaru. Aljana Guldil da jama'arta suka ji za fa su iya kamawa da wuta, ba shiri ta saki wannan takobi ta yi sama ita da jama'arta. Al'amarin da Zuba ta ce, lokacin da wannan ƙaton biri ya ɗauke ni sai da muka yi kwana 2 sannan muka isa wani daji mai duhuwa. Kawai sai birin nan ya yi wata ƙara, take sai ga biranyoyi sama da 10,000 sun fito suka yi gaisuwa irin nasu. Take ya miƙa ni ga matansa. Shi ke nan na cigaba da rayuwa a cikinsu tamkar jinsinsu. Su kuwa dakarun Sarki Gofal sun kasance suna bi lungu da saƙo na wannan jeji suna dubawa, kuma duk inda suka ga biri sai sun kashe shi. A haka sai da suka yi wata 2 cir suna yawon nema na, ni ko a lokacin na saba da waɗannan biroyin nan.
Sosai, domin ina iya gane maganganunsu da wasu abubuwa da dama. Kwatsam ran nan ni da ƙananan 'ya'yan biran nan muna wasa a daji, sai muka yi kicibis da dakarun Sarki Gopal. Nan fa muka kasa tsere abinka da wanda take rayuwa da birai. A nan dakarun suka sha mamaki, domin tsalle da hawa bishiya na kai ka ce ni ma 'yar biri ce. Shaura ƙiris su kama ni, kawai sai ga tawagar manya-manyan birayen nan sun bayyana. Na yi tsalle na faɗa cikinsu, suka kama ni suka tura ni baya, suka ja daga suka yi rumfa da niyyar kafsa yaƙi. To fa nan aka fara kallon kallo tsakanin dakarun mutane.